Halicce su saboda ita. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mun halicci abin da yake kan ƙasa don mu jarrabe ku. Saboda haka dukkan abin da kake gani a bayan ƙasa, duk wata ni'ima ta duniya da kake gani, jarraba ce a gurin mumini. Jarrabawa ce Allah subhanahu wataala yake yi, ya haɗa dangantakarsa da wannan ni'imar dan a ga wane ne zai fi kyautata aikinsa, wato zai fi kyautata ayyukan da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa na ibada. Ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amalan a nan ba ana nufin wanda zai fi babban gida ba, ko wanda zai fi wato kyawawan kayan sawa ba, ko wanda zai fi kowa sanin wato yadda zai raya duniyarsa ba, wannan ake nufi ba. Ayyukum ahsanu amalan ana nufin al'amalu salih, ayyuka na ƙwarai. Shi yasa Allah ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci duniya, ya halicci rayuwa da mutuwa don su zama to jarraba ce ga ɗan adam. Wannan ita ce babban manufa. Da a ce manufar yin duniya shine yadda za mu raya duniya, yadda za mu gina manya-manya, yadda za mu sanyaya za mu ci arzikin da yake cikin ƙasa, ko mu kai ga sanin sirran da suke cikin sararin samaniya, da a ce wannan shine manufar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya yi mu a bayan ƙasa, to da babu buƙatar sai aiko annabawa, da ba wani annabi da Allah zai aiko, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kinsa wa ɗan adam sanin waɗannan abubuwa ba wai ta hanyar annabawa ba. Annabawa ba su zo suka nuna ɗan adam yadda zai ƙere-ƙere ba. Babu wani annabi da ya zo don ya karantar da ɗan adam ya zai ƙera jirgin sama, ya zai ƙera jirgin ƙasa, ya zai yi wayar salula da sauran abubuwa na rayuwar duniya. Da a ce waɗannan abubuwa su ne buƙatar da ta sa Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa, to da ba aiko su ba. Shi yasa za mu ga annabawa na farko sun ta nunawa, sun zo sun samu al'ummansu suna da ci gaban rayuwa, sun same su da ci gaban rayuwa, suna da duk wani abin da ake so a samu na more rayuwa, na shaƙatawa, na sharholiya da ainihin moriya. Amma duk da haka suka zo domin su nuna musu cewa waɗannan abubuwa kar su ɗauke muku hankali, su raba ku da Allah. Annabi Hud cikin wa'azin da yake wa mutanensa yana cewa atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun. Yanzu kwa riƙa yin dogayen gine-gine bi kulli ri'in akan kowane tudu, ta'bathuna kuna tashar holiya, wa tattakhiduna masani'a kuna yin dogayen ganoyi da manya-manyan makamakan gidaje, la'allakum takhluduna kamar za ku dawwama. Wato ya same su duk suna da wannan ci gaban, su yi manya-manyan ganoyi a garuruwansu saboda tsare kansu daga mayaka, su yi gine-gine akan tuddai, su yi manya-manyan makamakan gidaje, duk suna da wannan. Sai wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyuta. Annabi Salihu abin da yake gaya mutanensa kenan, ku tuna lokacin yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ku mamaya bayan mutanen Adawa, ya sanya ku daga ƙasa tattakhiduna min suhuliha qusuran, kuna yi manya-manyan gine-gine a ƙasa, wa tanhituna min aljibali buyutan, kuna fafe duwar watsu kuna yin gidaje. Ya zo ya same su duk da wannan ci gaban. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake tunawa kafiran Makka yayin da suke ta rikici da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake nuna musu cewa kada su daina ji da wani arziki na duniya da suke cikinsa ko wata kafuwa da suka samu a bayan ƙasa. Wannan inda wannan ne zai sa su samu wani abu a gurin Allah ko su zama wani abu a wurin Allah, da waɗanda suka gabace su sun fi su. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah yake cewa waɗanda walaqad makkannahum fil ardi walaqad makkannahum fima in makkannakum fi, Mun kafa su a bayan ƙasa kafuwar da ba muku irin ta ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida, muka ba su ji da gani da hankali. Fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay' idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Amma da jin su da ganin su da hankalin su bai amfane su da komai ba yayin da suka zamo suna musunta ayoyin Allah, kuma abin da suke yi wa izgili ya auka a kansu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa kafuwar da ya ba mu waɗanda suka gabace su tafi wacce ya ba su. Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa waɗanda suka gabace su kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-arda wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ya ba su ƙarfin da yafi nasu, kuma sun tona ƙasa sun raya ta fiye da yadda su waɗanda suka raya ta. Amma Allah subhanahu wata'ala ya aiko musu da manzanni da ayoyinsa bayyanannu. Saboda haka Allah bai zalunce su ba da ya hallaka su, kansu suka zalunta. To kaga duk wanda yana nuna maka cewa annabawan Allah su sun zo don su tabbatarwa da ɗan adam abin da yake gata a wajen a gurin su. Babban gatan da yake gare shi shine ya san Allah subhanahu wataala, ya bauta wa Allah. Duk wani abin da zai gani ko zai yi tunƙaho da shi a rayuwarsa ta duniya, to ya ɗauke shi jarraba ce. Linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya ɗauke shi ibtila'i ne a gurin Allah, Allah yake masa, ta ya zama shine ƙarshen gayarsa, shine ƙarshen manufarsa. Amma yau tunanin ɗan adam ya kuma komawa irin na jahiliyar farko, wanda suka ganin cewa rayuwar duniya ita ce gaba. Shi yasa zaka ji ana cewa ƙasashen da suka ci gaba, inda zaka je ka samu waɗannan ƙasashen tuni suka yi watsi da addini, tuni suka yi watsi da wasu ɗabi'u masu kyau waɗanda ake buƙatar ɗan adam ya zanto ya ɗabi'antu da su, addini ya zo da su, sun yi watsi da waɗannan. Babu wasu ƙiyam, babu wasu kyawawan halaye da suke wanzuwa a cikinsu. Amma kuma saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su na rayuwar duniya, suka san zahirin duniya amma ba su san lahira ba, sai ake ganin su suka ci gaba. Sai ake ganin su suka ci gaba. Aka ce ƙasashen da suka ci gaba, to ba wai ana nufin ƙasashen da suka fi kowa sanin addini ba, suka fi kowa bautar Allah, ko suka fi kowa sanin me ya kamata a aikace. A'a, ana nufin ƙasashen da suka fi kowa bunƙasa ta fuskar tattalin arziki na duniya, ta fuskar ci gaba na ƙere-ƙere, su ake nufi. Sai zanto wannan shine ma'aunin ɗan adam, wato shine kiyasin yarin ɗan adam wajen auna ci gaba, shine sanin yadda za a haɓaka tattalin arziki, yadda kuma za a samu kayan moriya na duniya. A gurin mumini wannan ba shine ci gaba ba. Ci gaba shine sanin Allah, san Allah, ka sanya za ka bauta masa, da ɗabi'antuwa da ɗabi'u masu kyau waɗanda annabawa suka zo da shi. Wannan shine ci gaba. Amma duk wani abu wanda yake ci gaba irin wannan da na duniya zalla, wani a gurin Allah ba shine komai ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da cewa ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya, sun santa, amma kuma ba su san lahira ba. Saboda su a gurin su markaziya ita ce duniya, nan ne santa, kuma kamar iya nan ne an zo an gama komai, a nan za a gama cin kasuwar a watsi. Ba su san cewa lahira ita ce senta a gurin Ubangiji ba, markaziyatul akhira, cewa lahira ita ce santa, shine ƙarshen inda yake matuƙa a gurin ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna wa ɗan adam irin wannan, ce inna ila rabbikar ruj'a, ka sani koma koma fa zuwa ga ubangijinka take. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake nuna cewa rayuwar nan daga zarar yau ka mutu shikenan, duk abin da kake takama da shi shikenan, ka bar shi kenan. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ce kun zo mana ɗaiɗaiku kamar yadda muka halicce ku a karan farko, kun bar duk abin da muka baku na ni'imomi a bayan ku. Da zarar mutum ya mutu, duk irin dukiyar da ya tara, duk yawanta, anan zai batta. Babu wanda ake tattara dukiyarsa a haɗa shi da ita su tafi lahira. A'a, abin da zai tafi da shi lahira shine kyawawan ayyukansa.
Dukiyar da Allah ya bashi ya yi abubuwa masu kyau da ita a nan duniya, to wannan shine abin da zai tafi da shi lahira. Abin da ɗan adam yanzu bai fahimta ba, ayyukan da yake yi da dukiyarsa tsakaninsa da Allah, wanda zai yi ya taimaki addinin sai taimaki al'umma sai taimaki, wannan shine abin da yake yi wa kansa. Amma duk wani abin da yake taskakewa yana tarawa a akawun ɗinsa a bankuna, ko kuma yana sayan kadarori yana ɓoyewa, duk waɗannan ba nashi bane. Da zai cika ko ina da kamfanoni, a ce duk inda ka juya kamfaninsa ne, da zarar ya mutu shikenan wannan magada ne za su rabe shi, babu sauran kuma wani abu a ce gashi wanda zai amfana da shi. Amma abubuwan da zai yi na ayyukan ƙwarai, to su ne zai tafi da su lahira. Saboda haka idan ka ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya, ya gina kamfanoni 20, 50, ya gina masallatai 5, to nan 5 ɗin su ne nashi, wannan kamfanonin duk ba nashi bane. Da ya tasu shi kenan babu sauran kuma wani abin da zai mura da shi. Wannan masallatan guda 5 da ya gina dan Allah, ko wasu makarantun islamiyya da ya gina dan Allah, ko wasu rijiyoyi da ya yi musulmi suke amfana da su, wani taimako da ya bari ya wanzu, wannan shine nashin. Amma da yake shedan ya riga ya canza mana tunaninmu, sai muke ganin wancan da kake ganin na Allah ne, to sai ka yi shi ɗan kaɗan saboda kana kamar ba naka ba ne. Wannan kuma da yake naka ne, sai ka tsaya ka yi shi ka kyautata shi. Sai ka ga aikin Allah ana tabin mutum yana da ikon da zai yi, shedan sai ya dabebe shi. Amma kuma aikin sa shi na shi na rayuwa baya wasa, zai yi ta faɗi tashin ya ga cewa ya tabbatar da shi, ya samar da shi. Da kuma bai san cewa wannan da ake tabin shi a kansa ba shine aikin da zai yi wa kansa, shine zai mura. Wancan da zarar ya tafi lahira shikenan ya zama ba nashi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam zai riƙa cewa mali mali, fa hal laka min malika illa ma tasaddaqta fa abqaita aw akalta fa afnaita. Dan adam zai ta cewa dukiyata dukiyata, a cikin dukiyarka akwai wani abin da yake naka in banda wanda ma tasaddaqta fa amzaita, wanda kai bada sadaka wannan ya zarce da shi zaka je ka samu, ko kuma wanda ka riga ka ci ya zama ba haya ka fitar da shi, ko kuma wanda ka sa a tufafinka suka lalace ko suka tsufa ko ka gaji da su ka bayar, wanda su ne kawai ka mora a cikin dukiyarka. To kaga babu wata moriyar da tafi wacce zaka ɗauka ka bayar dan Allah wanda zai wuce ya same ka a can gaba. Don haka dole ne mu sake gyara tunaninmu mu musulmi da muka san babban manufar da ta sa Allah subhanahu wataala ya yi a bayan ƙasa, don mu zanto rayuwar mu ta zanto rayuwa ce mai kyau a nan duniya, kuma mu samu babban abin da muke burin samu a lahira shine yarda Allah, wa ridwanu min Allah akbar. Allah ce yardarsa tafi komai girma, aka tafi kuma komai wuyar samu sai ga wanda Allah subhanahu wataala ya horewa. Allah ka samu dace.
To amin suma amin, malallai sakar alkhairi.